Abun bai zai taɓa yiwuwa ba. Dan bakin garman nan na ajiye shi a cikin nan. Amma kaf yaran nan sun zo sun ɗauke abun garman nan. Wai ba za ka ga yaro ya tafi ya je yana tsina na wani abu ba, sai dai ka gan shi da buhu ya hau kan bola tsakar rana, wai yana jari bola. Wannan wace irin jari bola ne? Kai ka ajiye abu ƙarfe, ka gama ajiye shi, za ka yi amfani da shi, wai a zo a ɗauke abun garman. Sun ƙi makaranta, yara gaba ɗaya ba makaranta. Wai ana gwangon rakta, duk abin da ka ajiye ƙarfe, yaro ya yi sanda ya shiga gida ya ɗauke marfin tukunya. Wannan bayi ba ne.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Ni dai an san sallama ta kai faɗa.
Wa alaikum salam. Ba dole ne faɗa ba, in ajiye abun garma a nan, yara yan rabta yan gongo sun ɗauke, yara ba su son karatu.
Malam, ko da kunama akai sunanka, ya kamata dai ka ɗan sauta tun da na zo ka bi ni a hankali, ka ji ni kuma da me na zo.
Tam, na ji.
Duk faɗan da kake ba faɗa kake na wani nan ba, sai ka ce Allah ya gyara, sai Allah ya gyara.
Allah ya gyara.
Shine kawai ƙarshen addu'a. Ko ka san nan ka ga haka da ta gyaru. Ka je ka ga inda ake jari bola ta mutunci, ka je ka ga inda ake siyan kayan nauyi na arziki. Yaro, idan ka je jihar Kebbi, a nan aka tara mutanen mutunci. Ni nake da Janwe. In ka je jihar Kebbi ka ce Janwe shugaban yan kayan nauyi na Kebbi gaba ɗaya, to Janwe ne.
Allah sarki.
Kaga na farko, a dukiyarsa da Allah ya hore mar, bai bar matasa da zaman banza ba, ya raba musu jari kala kala. Wani ya tafi harkar kowane irin abu kake so ka je kai, Janwe kan ba da jari a je a yi.
Allah
Kuma idan ka ɗauko harkar kayan jari bola nan da kake gani a Kebbi, ranka ta kaf ba ɗan gwangwan irinsa.
Allahu akbar. To a yafe min.
Ha?
A yafe min, ina ta zagin su.
Ka zo To ka je, ai harkar gwangwan harka ce mai albarka, harka ce mai mutunci, domin mun ga wayanda suka ci da iyayensu a harkar gwangwan, mun ga wayanda suka kai iyayensu maka a harkar gwangwan, mun ga wayanda suka taimaki malamai na addini, suka taimaki malamai na boko, mun ga mutanen da suke sadaka, su yi zakka kuma su ciyar, su gode wa Allah.
Babban sana'a ne ashe. Allah sarki.
Ni nake da Janwe.
Allah sarki.
Idan ka tafi Kebbi gaba ɗaya, ni nake da Janwe. Kullum lodi yake a mota, kullum sai trailer ta kayan gwangwan.
Dan girman Allah, to Janwe, ka yafe ni, ina ga wallahi karfan ma ban duba da kyau ba ne, yana ciki. Na shari wa yara nace suna sata.
Zan kai ka gun Janwe. Kuma darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san faɗan da kake dai duk dai kai dai ta kura kake faɗa, kace ka kai bakin ka.
A ni ma na koma dan gongon kawai, jari da aban.
Dan na kashewa dai za a baka.
To shikenan.
Yawwa.
Dan Allah dan Annabi ka faɗa wa Janwe ya ban ni ma jarin gongon.
Kuma Janwe. Za a baka. Kuma Janwe, ko jirgi ka kawo, in dai sikiram ne, yau ɗin nan Janwe zai ba da kuɗin sa, ko nan da can ba zai je ba.
Wai jirgin sama wanda take tashi haka?
Alƙur'an, ko jirgi ka kawo, kai ko Dangote ne ya gwanja motocinsa, yau Janwe zai ba da kuɗin su.
A to Janwe ya zauna da iyayensa lafiya. Alƙur'an ya zauna da iyayensa lafiya.
To ka ji hanyar da ake bi a ci gaba kenan. Ka bi iyayenka, kuma ka bi malamanka, kuma ka riƙe addu'a, kar ka cuci wani, kar a cuce ka, to sai ka zauna lafiya. To Janwe haka yake.
To Allah ya taimake shi.
Amin.
Allah ya ɗaukaka shi.
Amin dan mutunci.
Allah ya ninka arzikinsa fiye da na da.
Amin dan saye da sadati.
Yawa, mu kuma Allah ya sa mu ma ba mu jarin gwangwan ɗin.
Kuma Allah ya taimaki Ƙauran Gwandu, kuma Allah ya taimaki jihar Kebbi gaba ɗaya.
Amin sun
Kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu Najeriya gaba ɗaya. Kuma wannan fa ni fa sako na faɗa daga Janwe. Tabbas addu'a sa kenan, Najeriya ta zauna lafiya.
A to Allah ya albarka.
Musulmai su zauna lafiya.
Ka gaida min Janwe.
Nagode.
Dan Allah ka gaishe shi.
Da Allah ka yi haƙuri, wannan abu ya da Yawa, to He herri ne.
To shi karfen ma ba ɗauka ba. Ba tuna ne. Wallahi ba ina ga ba ɗauka ba, dan daɗa duba.
Ni na san ta ai.
A yafe min.
An yafe.
Dan Allah yan jari bola su yafe min.
Yawwa.
Yawwa.